Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Na ba ku labarin kissar Julai, abin nan, Hanzala gasilul mala'ika. Yanzu kuma zan ba ku kissa wani sahabi shi ma cin waɗanda suka shahada. Na gaya muku kusan darasi 100 za a iya fitarwa a cikin yaƙin wato Uhud. Shi sahabin da zan magana shine Julaibib. Julaibib wani sahabi ne, amma yana da cin zanzana, kuma an ce gajere ne, an ce baki ne, kuma yana da muni a sifarsa. Kuma jama'a ba sa son abota da irin mai wannan sifar ko mai irin wannan ɗabi'a ko mai irin wannan yanayin. Har ma mutane ba sa son ma ya kalle su ko su zama hira da shi ko su yi abota da shi. Amma ana cin wannan yanayi ko a cikin wannan hali, sai to mutanen Madina in za su aurar da 'ya'yansu, musamman masu kyawawan 'ya'ya, suna yin ƙoƙari tukunna kafin su aurar da su, su je su tuntuɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yana da sha'awa zai auri wata daga cikin waɗannan 'ya'ya nasu. To sai ya zama wato lokacin da shi wannan sahabi a Julaibib, wato wani daga cikin Ansar, yake son zai aurar da isa, sai ya ce a ji a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yana da buƙatar zai yi aure. To sai ya zama Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo, كيف حالك؟ الحمد لله. ما اسمك؟
What did you say?
What is your name?
The noon.
Your name is?
The noon.
Ah, كيف حالك؟ Thank you. So, Julaibib, na baku kisa Julaibib. So Julaibib sai ya zama aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga wannan, wato idan yana son zai auri wannan, za a bashi aurenta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce eh, amma ba shi yake buƙata ba, zai ba wani sahabinsa. To sai iyayen nata suka zaci cewa ko za a ba Abubakar ne ko Umar ko Usman ko Ali. Sai Annabi ya ce Julaibib. Sai uban ya ɓata rai. Sun san Julaibib ba wani mashahurin mutum ba ne. Ka san wani mutum in baka shahara ba, ba a san ka ba, ba ka da kuɗi, ba ka da dukiya ba, ba ka da wani sifa ta a zo a gani, sai ga jama'a suna kyamaka, ba su san cewa kuma mutum imani shine farko ba. Saboda haka sai aka je, uban yarinyar da ubanta suka je suna shawara, to yanzu a je a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai an samu wani dai a iya canza, amma ba Julaibib ba. Sai yarinyar ta ji ana shawara za a je a fasa magana Julaibib, sai ta ce, wa kuka ce kun ba wa ni? Suka ce manzo Allah. Shi ko manzo Allah ya ba wa? Ya ba Julaibib. Ta ce to ni na zaɓi zaɓin da manzon Allah ya min. Ka duba soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta auri Julaibib. Sai kowa ai ta mamaki, wannan mutum da yake da muni haka ya samu kyakkyawan mace haka saboda imaninsa, ko manzo Allah ne ya bashi. To ka san ai akwai mai kyan sifa mai kyan hali, akwai mai munin sifa, akwai mai munin hali, akwai mai kyan sifa mai munin hali, akwai mai munin hali mai kyan sifa. Ko Allah yana yin kyauta ga waɗannan abubuwan guda huɗu. Wani ya zama sifarsa mai kyau ce, abin kyan gani, kuma halinsa ma mai kyau ne daga ciki. Wani kuma ga yana da sifa mai kyau, yana da mummunan hali. Wani kuma sai ga yana da mummunan hali, yana kyakkyawan sifa. Wani kuma yana kyan sifa, yana da mummunan hali. To shi imaninsa ya goge wannan munin, ita kuma sai ya zama kyanta kuma ta haɗu da imani. Saboda haka sai ya zama in ya kalle ta sai ya godiya, in ta kalle sai ta yi haƙuri. Allah yana ba mai haƙuri lada, kuma yana ba mai godiya lada. Da yaƙin Uhud ya zo, wannan yaƙin shi ma yana kwance a nan gurin a cikin waɗannan sahabbai guda 70, yana nan Julaibib a kwance. Sai ɗamara ya fito yaƙi, bai tuna cewa yana da amarya kyakkyawa ba wanda yake alfaharin kowa ya aure ta, shi ya aure ta. Ya ɗayo ɗamara ya to wannan filin daga. Aka zo aka yi yaƙin nan, shi kaɗai sai da ya kashe kafirai mutum bakwai. Bayan an yi wannan an gama, sai sahabbai suka zo, kowa yana ambatan wanda ya sani. Ina wane? Gashi da rai. Ina wane? Gashi can yayi shahada. Ina wane? Gashi da rai. Ina wane? Gashi can yayi shahada. Duk ba wanda ma ya tuno Julaibib, saboda ba shi da abokin tattauna, ba shi da abokin hira, ba wanda ya saba da shi, ba wanda ya damu da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ko ban ga Julaibib ba. Faɗan wannan sai hankali ya dawo cewa lalle a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake neman Julaibib. Sai sahabbai suka fara zazzagayawa ana neman, to ina Julaibib yake, ina Julaibib, yana cikin wanda suka yi shahada ko yana cikin masu rai ko yana cikin wanda suka ji rauni? Sai aka samo Julaibib can bayan wani dutse a nan wajen bayan nan. Kaga nan ka duba inda dutsen Uhud yake, ana aka same shi da gawawwaki, shi ga gawarsa, ga kuma gawan mutum bakwai waɗanda shi Julaibib ne duka ya kashe su.
Kafirai waɗanda suka kawo Annabi hari, ya tare su, suna saransa yana saransu, sai da ya kai su su bakwan duka, ya kai su lahira. Sannan shi kuma ciwon da suka je masa, shi ma wato ainihin ya shahada. Sai aka ɗauko Julaibib aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, sai Annabi ya ɗora shi akan cinyarsa ya rungume shi. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Julaibib, sai hankalin sahabbai ya dawo kansu, hankalinsu ya dawo kansa. Suka yi ta mamaki, ina ma su ma sun kyautata wa Julaibib, ina ma sun san darajar wannan sahabi da su suna kallon siffa ta zahiri ba su yi mu'amala da shi ba, ina ma kaza. Aka yi ta nadama, kuma aka yi ta rige-rigen idan matarsa ta gama idda wani ya je, ta gama takaba wani ya je aure ta, saboda a ba da haƙƙin Julaibib da ba a bashi a duniya ba. Ai ko yanzu zaka ga ma a sa sunan Julaibib ɗin, in banda mu da muke yawan ambatan tarihinsa, ko kuma ka duba tarihi za ka gan shi, wani ma bai sani waye Julaibib ba. To yana cikin mutum 70 da suka shahada a wannan guri. Na samu lokaci, kowanne sahabi da ya shahada, su Anas bin Nadar wanda ya shahada a nan, su Sayyidina Hamza Sayyidu Shuhada, su Mus'ab bin Umair, kaga waɗanda duk suka shahada a nan gurin, irin su Amr bin Jamuh al-Ansari, irin su Abdullahi baban Jabir dan Abdullahi, wanda shi ma a wannan gurin ya shahada. Duk waɗannan shuhada na wannan guri, insha Allah za mu dinga bada tarihin su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Yanzu mun bada kissar Julaibib. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.